Shirye-shiryen ƙaramar sallah abu ne da ya zamo ruwan dare a kan dukkanin ƙasashen musulmi. Ƙaramar sallah tana gudana ne dukkanin shekara bayan kammala azumin watan Ramadan. Ranar sallah rana ce ta farin ciki ga dukkanin musulmi, ganin cewa dukkanin wanda Allah ya nufa da ganin wannan ranar, to haƙiƙa yana cikin farin ciki da kuma annashuwa. Shirye-shiryen sallah sukan shafa lokaci mai tsawo ana gudanar da su, domin galibi wasu sukan fara shiri ne tun watanni kafin lokacin, wasu kuma da zarar an ce watan Sha'aban ya kama za su fara shirye-shirye aƙalla wata ɗaya kafin lokacin. Gudanar da shirye-shiryen yakan zo ne a yanayin zamantakewar mutane da kuma kowace nahiya ko kuma ɓangare.
Sunana Alhaji Mustapha Sa'idu. Nan kuma kasuwa sosai ana ce min Alhaji Mustapha mai Kampala. Eh, Allah ya kawo ni, na daɗe dai a nan kasuwa sosai gaskiya. Don at least zan kai wajen shekara 20 da wani abu a cikin kasuwa. Cikin kasuwar nan ta Kwari mai albarka. Gaskiya da dai mutane da yawa ana ta ƙorafi. To ka san Allah kuma bayan da baya yi. Lokaci da Allah ya kawo shi, to sai kuma kowa da kowa, duk harkoki da hidimomi da ake yi, wallahi Allah ya kawo an yi shi cikin lami lafiya. Gashi kuma za an ƙare lafiya. Yau ga mutane da yawa suna cewa 'yan Cana sun mamaye kasuwa. To kuma kaga da yawa mu kuma a kasuwar nan dole za mu yi farin ciki akan gaskiya game da kayan 'yan Cana. Da yawa mutanenmu gaskiya Cana ta ɗaɗɗaukaka mutane, kuma an samu alheri da Cana. Can wasu ɓata gari daban, su kuma su suka shigo suka yi abubuwa haka da yawa wanda dai ba tone-tone. Eh, alhamdulillah, kuma mun gode, mun gode sosai da irin abubuwan arzikin da ya zo mana. Gaskiya an samu wannan ci gaban, dan da mai kuɗi da talaka gaba ɗaya, kowa nan in na ce ma 10,000, to can kuma sai ga na 1,500, sai ga kowa ya amfana sosai a haka. Kaga tun farko daman na gaya ma wannan shekarar mutane saboda ɗan abubuwa tunja-tunja da aka samu na hargitsin da ake ciki, to kuma da Allah ya kawo mu wannan lokaci, ka san shi Allah almubaddiri ne, ya baddala al'amuransa, to kuma gashi kowa yana farin ciki da lokacin da ya zo yanzu. Kowa irin harkoki da ake yi na sallah da kayan sallah da hidimomi duk da ake, to wallahi cikin kwana 20 zuwa 25 kowa ya yi su. Alhamdulillah. Ya wannan ƙorafi da mutane da suke, ni kaina bana cikin wannan, saboda abin da ya sa mutane gaskiya yau na ce maka wannan 1,000, gobe wannan ya ce 800, ni ma wannan tsarin bana ciki. Ina so 'yan kasuwanmu mu haɗa kai gaba ɗaya, a zo a dinga farashi wanda duk baƙo duk inda ya je zai ji farashi iri ɗaya ne. Amma a ce yau ni na siyar 1,000 ko kuma gobe ka siyar 700, wannan ba tsari ne na kasuwa ba, ɓata kasuwa ne. Ba na son wannan nema.
Gudanar da shirye-shiryen sukan zo ne ta yanayin zamantakewar mutanen ko kuma kowace nahiya ko ɓangare. A yankin ƙasar Hausa ma an daɗe ana gudanar da wannan shirye-shiryen a sakamakon zuwan addini tun shekaru da dama da suka shuɗe. A nan garin Kano ma haka abin yake, domin kuwa tun farkon kamawar azumin watan Ramadan, kasuwanni suke cika maƙil da jama'a domin siyan kayan yadiddika da atamfofi da shaddoji da dai dukkanin wani nau'i na tufafi.
Sunana Muhammad Jamilu Muhammad, amma an fi kirana da Uba Tela. Ni ɗan unguwar Bakiro ne, amma ina sana'a a nan. Gaskiya na fara wannan sana'ar tun 1996, kaga yau shekara 18 kenan. Gaskiya zuwa yau na koya wa mutum 23 sana'a, kuma cikin ikon Allah duk suna nan, kowanne yana nan yana yin sana'arsa. Cikin wannan mutum 23 da na lissafa maka, mutum ɗaya ne ɗan uwana. Kaf. Wasu abokan ƙannena ne, wasu kuma ma unguwa ce kawai. Wani ma kawai almajirci ya zo haka, ina nan aikinsa ne ba da hankalinsa, sai in ce mai zo in koya maka sana'a. Kuma akwai su sun koya da yawa kuma suna nan suna yi cikin ikon Allah. A ɗinki alhamdulillah. Komai yana tafiya har yau 27, kusan duk wanda aka ce zo ya karɓi kayan Allah yana zuwa ya samu. Ka san shi ɗinki kamar target ne. Kai a matsayinka na ka jima kana yi, ka san cewa kai ku da kai da wa da kuke aiki. Kowa kaya nawa yake iya gamawa. In kai totalin za ka iya sanin cewa riga kaza kake iya fitarwa a rana ɗaya. So in dai ka tsara, in Allah ya yarda Ko da matsala sai dai irin ta lalacewar abin aiki ko kuma rashin wuta, lalacewar inji. To wannan shine baka riga ka yi plan da shi ba, kuma shi ma mun tanade shi. Dan muna amfani da injina kala kala, akwai lista, akwai maja, akwai janareto, ga wuta kuma in ta samu. Ba dan dai kai ka ce na yi ƙarya ba. Za mu ɗinka riga kamar daga 4,000 zuwa 5,000 daga farkon azumi zuwa yanzu. Akwai ɓangaren yanka, akwai ɓangaren haɗawa, akwai ɓangaren aiki irin wanda kake so. Kusan dai duk design ɗin da ake yi ɗaiɗai ne wanda ba mu da shi. Amma ba mu da shi muna kaiwa a yo mana mu dawo mu haɗa. Tun da yanzu azumi ne, babban abin da ya fi damun tela alfarma. Mutum ya shekara 10 da kai 15 yana kana mai ɗinki, ya zo wani baya gari ya zo a ƙurarren lokaci kuma ya zo ma da kaya, kuma kai ka riga ka rufe ansa aiki, kuma kai da kunya ma ka kalle shi ka ce mai ma ba zai samu ba. Tun da shekara 10 kuma kai kaɗai kake masa ɗinki, kaga in ba ka karɓi ɗinkinsa ba waye zo. Wani kuma isa da cewa zai ma ƙari akan abin da kake yi, kuma kai kuma ga matsalolinka naka na yau da gobe, kaga wannan dole su ɗan ja hankalinka ka karɓa ka ɗan ajiye na wanda shi kuma kaga kamar bai damu da kayan sosai ba. Yanzu da ɗinkin an samu ci gaba gaskiya sosai, ba kamar irin shekarun baya ba. Da ɗinki in za ka yi shi ba dama kai sanda aka kawo ma sannan za ka fara. Amma yanzu Allah ya kawo na zamani, akan iya yin ayyukan riguna kafin lokacin aiki ya zo. An yi su kala daban daban, an ajiye su wuya size size. Da ka zo ba magana wai sai sanda ka zo za a yi aiki. Kana zuwa kawai duba za ka yi ka ɗauka ka zaɓi wanda ya maka a ciniki da kai kawai a ɗora maka tafiyarka. Saɓanin da sai sanda ka kawo sannan za a gwada ka, sannan za a yi maka abin da za a yi maka. To wannan ya taimaka wajen rage wahalhalu da yawa na ɗinki da kuma ayyuka na waje da suke shigowa wanda ba na ƙasanmu ba. Dan 'yan kasuwa suna shigo da ayyuka irin wanda muke yi kuma ana siye, aka siya kuma ana ɗan sa wa mutane, kuma shi ma dai ba laifi dai aka ɗan yana yin abin da ake.
Kamar wannan taswira na jikin riga wanda nake ganin su kala-kala a jikin, shin kala nawa suka kasu?
Gaskiya ɗinki ya danganta kawai da ɓangaren da kai kake. Kaga mu nan ɗinkin Hausawa muke yi. Ma'ana ba ma ɗinka shirt, trouser, jacket irin wannan duk ba ma yi. Ɗinkin da muke yi ɗinkin riga.
Nakan ji ana cewa akwai aikin sama, aikin ƙasa, aikin waye waye. To waɗannan ayyukan da ake yi na riga ɗin sun kasu.
Design kenan.
Eh, design.
Okay.
To ai su ne taswira, shi yasa ma da Hausa kenan kace design, da Hausa kace taswira.
Okay. To. Na fahimta yanzu.
Yauwa.
To design gaskiya dai kaga akwai aikin hannu, akwai cinko, akwai aikin sama, akwai phonics, akwai kwamfuta. Sannan akwai wani combination kuma da ake haɗawa bayan wannan yana zaman kowanne shi kaɗai. Akan iya haɗa aikin hannu da aikin keke. Akan iya haɗa aikin kwamfuta da aikin phonics, aikin phonics da aikin sama, aikin ƙasa. Ka gane ai? Kowanne dai yana iya shiga kowanne. Kaga in ka tara kai totalin bayan wannan ɗaiɗai da yake kowanne ɗai-ɗai kuma su wajen kaga shida kenan ko bakwai. To kuma za ka iya haɗa su ko keke uku a ɗaya ko biyu a ɗaya. Kaga in ka tara za su iya baka kamar guda kamar 10 zuwa 15 in ka haɗa su. Wanda daban daban kuma za ka ga kowanne kuma aka yi shi in dai an kwantar da hankali za ka ga yayi yanda ake buƙata. In Allah ya sa mun same ka kana da ɗan wadata, tunda wuƙar fawa ce, za mu ɗan yanke ka da ɗan kaifi. In kuma muka samu babu, in Allah da duk yanda ta kama muna karɓa. Akwai wanda ma kusan ƙanin kyauta ne. Wani ma nazari zai baka. Wani ma wallahi akwai wanda ya kawo ɗinkin kuma shi aka ba kuɗin motar da ya goma. Ka gani? To abin dai ya danganta da dai tunda sana'ar hannun kenan dama. Zare kawai za ka siya, lafiyar da Allah ya baka ita za ka samu ka sarrafa. Gaskiya dai kiran da zan yi ga 'yan uwana teloli shine farko dai ka yadda kai sana'a kake. Ka gani har ga Allah na gamsu da sana'ar da Allah ya bani. Na kuma riƙe ta 100%.